Nigerian Youth Investment Fund sun fara approve na kuɗaɗen da aka nema. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka jira faɗa, Nigerian Youth Investment Fund wato NYIF sun ci gaba da approve na kuɗaɗen da aka nema. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Nigerian Youth Investment Fund shiri ne da gwamnatin tarayya ta shirya shi, wanda za a tallafa wa matasa da kuma waɗanda annoban coronavirus ya shafa, musamman masu ƙananan ƙarfi. Wanda tun a shekarar 2021 aka fara cike wannan tallafi, yayin da kuma aka biya mutane da dama waɗanda suka yi nasarar yin rajista tun a wancan lokacin kuma suka gabatar da training. To, kamar da yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Idan kun danna link ɗin, zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, za ku karanta bayani dangane da wannan tsari. Bayan wasu lokaci kuma sai aka ci gaba da biyan waɗanda suka nema, sannan kuma bayan wani lokaci sai aka fidda list na mutane 10,000 wanda su ne suka yi nasarar shiga cikin wannan shiri, wanda daga bisani ko bayan an gama wannan 10,000 za a ƙara fitar da wasu. Sannan kuma a cikin mutane 10,000 aka tura wasu saƙon yin training, wanda alhamdulillah sun gabatar da training, wasu kuma ba su yi training ɗin ba. Duk da hakan dai aka ci gaba da tura ma wasu daga cikin mutane 10,000 nan da aka fitar da sunansu saƙon buɗe account, wanda tuni dai wasu daga cikin waɗanda aka turawa suka yi ƙoƙarin buɗe account ɗin, yayin da wasu kuma ba su buɗe account ɗin ba. To, a yanzu haka dai waɗanda aka tura wannan saƙon buɗe account ɗin, to a yanzu haka an turo musu saƙo, da ma wanda suka yi training ɗin, da ma wanda aka tura musu saƙon buɗe account, da ma wanda ba tura ba. Kawai mutum ya ci gaba da duba email ɗinsa, musamman cikin spam folder, domin akwai wani saƙo da suke turawa wanda yake ɗauke da wata takarda, wato offer letter, wanda za a yi downloading ɗinta a cike ta sannan a miyar musu. Da haka idan ka san ka cike wannan tallafi, kana daga cikin wanda aka tura wa mutum 10,000, kana daga cikin wanda suka yi training ko ma baka ciki, to kawai ka ci gaba da duba email address ɗinka, musamman cikin spam folder. Za ka iya ganin wannan saƙo wanda yake ɗauke da link ɗin da aka yi downloading na wannan offer letter, wanda za ka cike ta kamar yadda suka buƙata sannan ka miyar musu ita. Yanda abin yake shine, ko in ce yanda tsarin yake shine, bayan ka yi downloading ɗinta a cikin spam folder idan an tura ma, idan ko ba tura ita ba, kai tsaye za ka iya downloading ɗinta ta hanyar danna wannan link ɗin. Gashi za ku ga na sa. Idan kuma kana so ka yi downloading offer letter, musamman idan ka kasa downloading ta nan, to kai tsaye bayan ka shigo link da yake ƙasan bidiyon nan, sai ka duba wannan link ɗin sai ka danna. Da ka danna kamar haka, kai tsaye za ta baka damar da za ka yi downloading, yayin da za ku danna downloading kamar haka. Da kun danna downloading, bayan ɗan lokaci ƙanƙani za ku ga ya buɗe, ya gama downloading, sai ku buɗe shi kamar yadda kuke gani a haka. To, da kun buɗe za ku ga application ya buɗe, ko in ce ita offer letter za ta buɗe muku kamar haka. To, wannan ita ce abar da suke turawa wadda za ku cike ta kamar yadda kuke gani. Nan za ku sa kwanan wata, nan za ku sa kwanan wata, nan za ku sa sunanka, address, browser da adadin bashin da ka samu da suka amince da kai da sauransu. Nan ma sunanka, nan sunanka da kuma address ɗinka da signing da sauransu. To, yanda abin yake ne, bayan ka fitar da wannan ɗin, za ka iya printing ɗinta a fitar ma ita, sai ka sami biro sai ka cike ta kamar yadda suka buƙata. Bayan ka cike, sai ka sake ɗaukan ta a hoto ko ama scan ɗinta, sai ka miyar da ita, ka tura musu ta email ɗin da suka turo maka. Idan kuma ka iya ma amfani da application wanda yake ake editing kamar na hoto, kamar su PixelLab ko PicsArt, to za ka iya shigar da bayanan ta hanyar shiga ka editing, ka rubuta komai da wayar ka yi signing, sai ka miyar musu. To, daga bayan ka tura musu, sun shaida cewa wannan shine mataki na ƙarshe, wanda daga nan kuma sai batun fara turowa kuɗi. Saboda haka idan har ka samu wannan saƙo, sai ka yi ƙoƙari ka cike, ka fitar da ita ko ka cike ta waya, sannan sai ka tura musu. Daga nan sai kuma batun turo da kuɗi insha Allah kamar yadda suka faɗa. To, wannan dai shine taƙaitaccen bayani akan wannan tsari da Nigerian Youth Investment Fund suka shirya kuma suka fara gabatarwa. Sannan waɗanda ba su ga sunansu ba ko kuma ba su samu saƙon ba, suna sanarwa kan cewa su ci gaba da duba folder na spam folder a cikin Gmail, domin a kowane lokaci za su na iya gani. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan wannan tsari na Nigerian Investment Fund. Da fatan an fahimta, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kuma kada a manta, link ɗin dai kamar yadda aka saba yana ƙasan bidiyon nan, wato description. Na gode.